أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a cikin wannan makaranta mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo, Allah ka sanya mu wannan makaranta ya albarka. Jagoran wannan makaranta, Allah Maɗaukakin Sarki ka iya masa, ka ɗaura shi akan daidai. Allah Maɗaukakin Sarki, wannan haɗuwa da muka yi, Allah ka haɗa fuskokinmu a gidan aljanna Firdausa haka. Wannan haɗuwa ne na musamman da muka kawo ziyara wurin ɗan uwanmu, malaminmu, amininmu, Sheikh Malam Umar Shehu Zaria, a wannan majalisi mai albarka domin gabatar da daura da yake yi. Bayan an tashi daura shine muka haɗu fiskoki masu albarka daga wurare daban-daban, muka haɗu domin mu sada zumunci. Allah, yanda muka sada zumuncin nan, Allah ka ba mu ladan bayan ka na gargaruwa inda in sun sada zumunci kake ba su. Allah Maɗaukakin Sarki, dukkan alkhairan da ka tattara a cikin waɗanda suka sada zumunci kake ba su, mu ma Allah Maɗaukakin Sarki muna kwaɗayin haka, mu ma Allah ka sanya da mu a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ka tabbatar da digadigen mu akan addinin Musulunci. Wato haƙiƙa 'yan uwa, babu abu mai daɗi mai ban sha'awa kaga 'yan uwa ɗalibai irinka mun haɗu, fiskokin juna ya haɗu da fiskokin juna, domin wannan wani al'amari ne mai ban ƙayi. Wannan wani al'amari ne wanda dukkan mutumin kirki yana buƙatan irin wannan haɗuwa. Duk lokacin da kaga ɗan uwanka, to wani saƙo yake isar maka. Yawa, ya shuddu ba'dahu ba'da, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani shashi ne yake ƙarfafa wani shashi. To balantana irin waɗannan haɗuwa, ana haɗuwa fiskoki daban-daban daga garruka daban-daban, to sai ka dinga kaddarawa lallai akwai ire-irenka ko fiye da kai a wurare da dama da suke isar da saƙon Allah. To kai ma wannan sai ya ƙara ƙarfafa ka akan riƙo akan turba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tsayuwa akan wannan ɗalibta da Allah Maɗaukakin Sarki ya azarta mu akai. Shi yasa babu wani abin da muke alfahari da shi a duniya face irin wannan ɗalibtan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aje mu. Duk wata ni'ima yana cikin wannan ni'ima na Alƙur'ani da tsayuwa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani abin banƙayi da jama'a suke takama da shi ya burge mu. Tsayuwa akan wannan hanyar ya fi komai daɗi. Kaga 'yan uwa Ɗalibai, ka duba inda aka karanta mana littafin Allah kamar kar a tsaya. Babu wani abin da yake da daɗi face ka dinga jin saƙon Allah a kunnuwarka. To Allah maɗaukakin sarki, yanda ba wannan bawa ya karanta mana Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah maɗaukakin sarki ka tayar da mu ranar alkiyama a tutan makaranta Alƙur'ani. Mu ma Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon kiyaye Alƙur'ani da haddace shi da yin aiki da Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya saka ya mana da alkhairi, ya haɗa fiskokin mu a gidan aljanna, ya kuma ƙara maimaita mana irin wannan haɗuwa da za mu dinga yi muna sada zumunci. Akwai dai to wannan shine kalmar mu da zan faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kuma a sa babba yayi, kuma yanzu a sa ɗan auta.
A furfura ba.
To Allah ya sa mu dace. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa alkhairi a wannan haɗuwa mai albarka. To ni ina ganin ba abin da zan ce face abin da zan faɗa kamar da 'yan uwa suke maimaitawa. Babu haɗuwa mafi alkhairi kama a ce addini ya haɗa ku, kuma addinin sai zamto sunna ta haɗa mu. Dukkan wanda ka gani a nan, mun haɗu ne akan ƙaunan juna, mun haɗu ne akan son juna da kuma son addini. Wannan ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah yake ma bayin shi. Da Allah ya zaɓe mu ya ɗora mu akan wannan turba, sai mu gode ma Allah. A yanzu akwai waɗanda ba a wannan halin suke ba. Wani da za a nuna maka yanayin da ke ciki sai ka tausaya mishi. To amma kai sai Allah ya maka zaɓi, ya maka ni'ima, ya sanya ka cikin bayin Allah na ƙwarai waɗanda suke kasancewa cikin bayin Allah. To wannan ni'ima ne mai girma wanda ya cancanci godiya na musamman a gare mu, daga gare mu zuwa ga mahaliccinmu. Shine mu tsaya mu bautata mu Allah yanda ya kamata, kuma mu jajirce akan wannan turba. Fatan mu shine Allah ya tashe mu ranar gobe kiyama muna ƴan uwan juna. Kada Allah ya kawo fitina da tashin hankalin da zai raba mu. Yanda kuka gan mu haka muke tare. Na san galibi waɗannan 'yan uwa da suka zo, wala Allah mu yanzu ne suka san mu, haka ne? To amma ba ku san kun ɗauke kan ne ba, gangan jikin duk kun aje sa jihar Kaduna. Lallai lallai kuwa wannan ina ƙara jaddada muku ne. Wannan ina ƙara jaddada muku ne. Da haka tare muke, rayuwarmu haka tare muke. Kada Allah ya nuna mana abin da zai raba mu, kada Allah ya nuna mana wannan. Kuma wannan ita ce gaskiya haƙiƙa ne. In kuka gan mu muna tare, to abin da ya haɗa mu kenan. In ma ba ku gan mu ba, to wallahi ku tabbatar wannan aikin ita ta raba mu. So da haka wannan shine. Kuma ina muku wasiya, wallahi ku kasance tare da uwanku haka. Duk yanda za ku yi, addini ta haɗa ku, kuma addini za ta raba ku. Idan an gan ku tare, aikin Allah ne ya haɗa ku. In ma ba a gan ku tare ba, aikin Allah ne ya raba ku. Ana an ijtama'a fillahi wa tafarraqa fillah. Ku zamto an haɗu ne akan san Allah da addinin Allah, kuma in an rabu ma aikin Allah ne ya raba ku. Wannan shine babban ni'ima, ko muna godiya ma Allah akan wannan ni'ima din. Muna godiya ma Allah akan wannan ni'ima. Allah ya ƙara tabbatar da dugaduganmu, ya haɗa zukatanmu, kuma ya ƙara ƙaunan juna tsakaninmu. Ya wannan shine insha Allah. Assalamu alaikum. Bari mu miƙa ma babban yayana.
Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, yan uwana guda biyu sun riga sun bayanan da gaskiya ko ban ce komai ba sun riga sun wadatar. Abubuwa guda uku sun kama hankalina da nake ganin muhimmancin gaskiya mu ƙarfafi juna a kansu. Na farko shine riko da littafin Allah Ta'ala. Kaga mun zo mun zauna a nan muna gaisuwa, muna mutunci, muna tattaunawa, amma daga lokacin da aka feshe Ƙur'ani a wurin, sai ka ji jawin ya sake ɗauka wani ɗauka ta daban, kuma ya ba da ƙara ba da wani yanayi wanda shi ya haifar da ma'ai waɗannan nasihohi ɗin. Na biyu, Malam Isa Muhammad biyu, yayanmu gashi na wanda ya fara magana, wallahi ya faɗi wata magana wanda an rubuta ta da ruwan zinariya ba a yi asara ba. Shine ni'iman ɗalibta na ilimi da Allah ya ba mu. Allah Ta'ala ya yi mana tagomashi da dacewa da wannan ni'imar ta ɗalibta, kuma wallahi ba ma neman sauyi daga Allah akan wannan, don muna ƙaddara ta a matsayin alkhairi ta duniya da lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridullahu bihi khairan yafaqihu fid din.
Wanda Allah ke son sa da alkhairi yakan sa shi ya fahimci addini ko ya ba sa fahimtar addini. Sannan kuma a nuna ce khairun nas anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutum shine wanda yake amfanar da mutane. Babu ko amfanin da ta kai ta addini, saboda wannan gangan jiki yana mutuwa ya rididdige ya riɓe ma so, amma kuma ruhi idan ya samu, kaga shine abin da ake magana a kansa. So wannan ni'ima ce gaskiya da ya kamata da inda muka samu kanmu, wallahi alfahari bai da kyau kuma bai dace ga mumini ba. Amma da alfahari ya halasta, to ɗalibin ilimi shi ya kamata ya alfahari ba mai duniya ba. Dan wannan zaƙin imanin da Allah yake bamu, wallahi masu mulki ba sa samun shi, masu dukiya ma da kake gani wallahi ba sa samun shi. Amma kana zaune hankalinka kwance, kullum in ka tuna Allah ko ka karanta hadisi ko aya, sai ka ƙara jin natsuwa da kwanciyar hankali, a lokacin da kuma ba ma tarin dukiya kai kake da shi ba. Amma Allah ya baka natsuwar zuciya, kaga wannan arziki ne ƙwarai da gaske. Kuma da Allah mai ƙoƙari mu tsare alfarman wannan matsayi da Allah ya bamu, mu tsare mutuncinmu, mu tsare da'awarmu, sannan mu tsare mutuncin sauran 'yan uwanmu. Saboda shi wanda yake mai addini ko kuskure yi duk sai an shafa ma wasu, in kuma yi daidai haka duk zaka ga kuɗin goro ake mana. To Allah ya bamu ikon tsare martaban wannan ni'ima da ya mana. Sannan Malam Nura ya magana akan abu na biyu wanda ni ma ya ɗauki hankali na sosai, shine yan uwantaka na addini. Yan uwantaka na addini, wannan haɗuwar da muka yi, ga wani daga Bauchi, ga 'yan Gombe a cikinmu, ga 'yan Kaduna ma da sun rikide sun zama 'yan Gombe ɗin, har da 'yan Yobe gaba ɗaya. Sama kaga dukkanmu muna jin mu 'yan uwan juna ne, 'yan uwan juna ne. Duk abin da ya samu wani a Bauchi, a Maiduguri, ƙarshen ma gabas ɗin nan, kana ji a ranka, baka taɓa sanin shi ba, amma an ce ɗan uwanka ne ɗalibi, sai ka ji zafi a ranka. Haka in alkhairi ya samu ɗan uwanka mai da'awa duk inda yake, ko ba yaran ku ɗaya ba, kai kana Bahaushe shi yana Bayarabe, amma sai ka ji daɗi a cikin ranka, kana farin ciki da haka. To wannan ni'ima ce da kamar yadda Malam Nura ya kawo mana hadisi, yana sa Allah ya sanya bayi a ƙarƙashin inuwa ranar da ba inuwa face inuwarsa. Kuma idan har 'yan duniya za su kau da kai saboda da saɓanin da ke tsakaninsu na duniyanci, su zauna da juna don maslahansu ta duniya, to mu ɗalibai mu ne mafiya dacewa mu samu juriya a zamantakewa da junanmu da kuma taimako da rufa wa junanmu asiri. Wannan kiran da Malam Nura ya gaskiya kira ne mai matuƙar fa'ida, wanda sau da yawa akan jarrabe mu da zaka ga duk wanda ya taso ya ɗan ƙarfi sai ya zama ni ma inawa inawa ku zo mu je, wanda kuma muna buƙatar dunƙulewa ta gaba ɗaya. Ko da kowa yana da wurin da yake ba da gudunmuwarsa da iyawarsa, to ya kamata ya zamto kuma akwai lema ɗaya ta 'yan uwantaka wanda take haɗa mu. Ko kuskure wani mu yayi, ya zamto daga juna muke gyara ma junanmu, ni'ima ce, tunda ba za a bar mutum akan kuskure ba, amma mu bar wani ya fito daga waje ya ci mutuncin ɗalibin ilimi, gaskiya bai dace ba. Kuma yan uwantaka addini bai kamata mu a samu haka tsakaninmu ba. To ina roƙon Allah yanda ya haɗa mu a wannan wuri ya sake haɗa mu a cikin gidan rahama baki ɗaya. Kuma Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya sa muna cikin bayinsa na ƙwarai da yake so kuma yadda da su. Na ga wannan su ne 'yan kalmomi na a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa bi rahmatihi wa fadlihi tatanazzalu al-barakat. Thumma amma ba'd, assalamu alaikum. A hakikanin gaskiya ba na iya siffanta irin farin ciki da jin daɗi da na yi da haɗuwa da wannan haɗuwan da muka yi. Tabbas hakikanin gaskiya, tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa almar'u ma'a man ahabba. Ya shak inni uhibbuka billah, ina son ka dan Allah malam, ina son ka, ina son ka dan Allah. Hakikanin gaskiya tabbas kaga imani, kaga ibadur Rahman a zahiri a doron ƙasa suna tafiya. Allah ya taimaka, Allah ya datar da mu da alkhairin da ke cikin zama. Malam, ai ta haƙuri da mu ɗalibai, mujahada da ake yi malam, ka a gajiya. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana nuna mana fifiko da ƙoƙari da fa'ida na karantarwa. Ya ce inna Allah wa mala'ikatihi yusalluna ala man yu'allimuna an-nasa khaira. Ya ce hatta yuhuta fil bahr, har kifi a cikin ruwa shi ma addu'a yake yi ga mai karantar da mutane. Lokacin da al'umma yanzu aka gafala gaya, aka waye gari, za a gani ga abin da ya kamata a ce mun tsaya mun natsu da shi, ba shi muke natsuwa da shi ba, ba shi ba ne muka sa gaba.
An waye gari yau ɗin nan mutane ba san aikin Allah ba, ba san aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To ga al'umma tana cikin duhun da jahilci, amma Allah ya taimake mu da irin malamai irin ku da suke dagewa. Muna godiya, muna godewa Allah subhanahu wata. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, malam ya ƙara wa zuriya albarka, ya biya bukatu iyaye da suka riga gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya cikin su, wanda muke raye da su muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin raba mu lafiya. Haƙiƙanin gaskiya na cika da farin ciki, ban tuna farin cikin da na yi ba irin wannan farin cikin, ban tuna wa zamantakewa wani ukuwa da aka kulla ba da ya mun daɗi kamar irin wannan ukuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya daɗa mana irin wannan ukuwa tsakanin mu, ya sanya ya mu samu irin wannan haɗuwa a cikin aljanna, mu tuna lokaci kaza mun haɗu kuma mun tattauna makamancin haka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala mu tawfiki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.